Bambanci. Yanzu kai kana ji ko, sai ka gina gidan nan, amma abin da kake nufi da gidan daban, abin da ya sa ka gina gidan kake nufi da gidan, abin da zai zo ya yi akan gidan kuma daban. To amma banda Allah. Mu yanzu kaga wannan sai ya zama ɗanka, wannan sai ya zama ɗanka, amma abin da kake nufi a kansu daban, abin da kuma zai faru da su daban. To kaga abin da kai kake nufi da su in bai dace da nufin Allah ko ba haka ba? To shi yasa mu muke da muradu, ba mu da muridu. Kana ji ko? Shi yasa ka ga a maganganun Shehu Ibrahim yake cewa wato ina so in zama muradu ba muridu ba. Wato ya koma can ya zama abin da muradin kan shi ba muridin shi ba. Domin shi abin da yake nufi a gurin a rayuwansa daban, abin da Allah yake nufi da shi daban. Kana ji ko? Yasa wani wurin zaka ji yana cewa li'annani wato muridu la muradu. Kaga akwai inda Shehu Ibrahim ya faɗi haka. Kai yanzu sai ka haifi ɗanka, wannan ɗan naka kana nufin ya zama mai kuɗi, wannan kana nufin ya zama mai sarauta, wannan kana nufin ya zama malami. To in bai dace da nufin Allah ba, ba zai yiwu ba. Wannan sai ka nufi zama ɗan kasuwa, ƙarshe sai ya je ya zama almajiri. Wannan sai ka nufe shi ya zama mai sarauta, ƙarshe sai ya je ya zama talaka. Kaga nufinka daban, nufin Allah daban, ko ba haka ba? Eh. To shi yasa ka ji kullum muradinka ya dace da muradin Allah. In ya saɓa da muradin Allah, to baka da yadda za ka. Yanzu sai ka auri mata, yadda kake nufi da matanka daban, yadda take nufi daban. Na'am. Haka nan kuma alima, shi Allah masani ne. Sai ka zama malami, amma kuma ɗanka ya zama jahili, ko ba haka ba? To ba a nufe shi ya zama malami ba. Yanzu gidan nan duka, gidan nan, mai gidan nan shi ya kawo duk abin da yake gidan nan, shi ya ijiye gidan nan. Kaga da ya zo ƙofar gidan nan ya san gidan shi, amma sai ka iya mashi tambaya a gidan shi abu kaza yaya yake, gashi a gidan shi ne amma bai sani ba. Amma banda Allah, duk abin da Allah ya ijiye shi a duniya, to Allah bai mantuwa. Allah fa inna rabbi la yajillu wa la yansa, inji Annabi Musa ko? Ubangiji na la yajillu wa la yansa, ba abin da yake shan kan Allah, kuma ba abin da Allah yake manta da shi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Ka gane ko? Duk inda kaga Allah ya ijiye abu, ya san da shi, kuma amfanin shi na nan. Ka gane ko? Wa yubsiru zarrata fi zalma'i, ko ƙasar ruwa kaga abu, Allah ya kai shi ya ijiye, yana nan, Allah ya san da shi, ba zai taɓa mantawa da shi ba. Wannan sai zama kana da iko a kan shi. Matarka kana da iko a kanta, sai ka ba ta iko, kai ga abin da kake da iko a kan shi ka yi mata, ita kuma ta ce maka a'a, bai mata ba. Ko ba haka? Ga ɗanka kai ka haifa, sai ka ce ma ɗanka ni ga abin da nake so, dan kana da iko a kan shi, kuma ɗanka ya ce a'a. Amma ka isa kai da Allah jayayya da Allah akan haka? To da Allah bai da iko akan halittan shi, da ka ga saɓani. Na'am.
Ma ra'aita alama.
Da baka ga wani halitta ba, domin idan da Allah biyu ne, wannan lokacin mutuwan shi yayi a gurin Allah, shi kuma wancan Allah shi kuma sai ya ce lokacin mutuwan wannan bai yi ba. Za a samu jayayya ko ba za a samu ba? To amma da yake Allah ɗaya ne, in lokacin mutuwan wannan ya yi, ya mutu kawai. Yanzu sai kai ta ganin ana cewa wannan baban shi wani, amma bai san uban shi.